Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 20. Sai kuma maganarsa ta biyu, yadda ya siffanto masa dukkanin bayanan yadda mutum yake ji idan yana son wani. Ya sani a karo na farko a rayuwarsa haka ta sa zuciyarsa ke ji yanzu a kan Safina. Kawai abin da ya kasa ganewa shine, idan har hakan ne, to don me yasa zai so ta? Me yasa zai so yarinya da gaba ɗaya ma yaushe ya santa a cikin rayuwarsa? Ta yaya ma zuciyarsa za ta iya yarda da wani abu da a baya bai ma san shi ba? Ya ɗauka ma zuciyar tasa ai ta daɗe da ratattakewa ta hanyar da ba za ta iya sake riƙe wani abu ba kuma. Da haka abin da ya sa ransa a tsakanin tahowarsa daga Legas zuwa yanzu shi ne zai fara fahimtar kuma menene shi ke shirin faruwa da shi tukunna, kafin ma ya bari tunaninsa ya sake bashi wani abin. Shi yasa yanzu da ya samu waje ya zauna sai ya kira ta. Da ya ji wannan muryar tata a cikin kunnensa, ba shiri ya rufe idanunsa yana tallafo wuyansa a hankali kafin ya amsa da alaikum salam. Barka da dare. I'm sorry, bana kusa da wayata ne, ban san ka kira ni ba. Ta sake faɗi a cikin kunnensa. Sai kawai ya baya ya koma jingina da kujera. Ba komai, kin ga text ɗina? Safina ta gyaɗa kanta kafin ta amsa. Eh, na gani kafin na kira. Let's celebrate then. Sai kawai ji ta yi murmushin da bata shirya masa ba kafin ta ce na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode da dukkanin ƙoƙarin da kai. Ba ƙoƙari ne ba, abin da ya dace ne dama na yi. Amma ba dan kai ba, da babu wanda zai ce na dawo. Ba dan ni ba da biki tafi ba ma in the first place. A'a, maybe dai kai ne kake tunanin. Shh, ya katse ta a hankali. Just let it be. I can't wait to see you on Monday. Ya faɗa a hankali sai kuma ya ƙarasa da so da san da gaske kin dawo ɗin. Insha Allah, ta faɗa da wani murmushi da ya so canza muryar tata. Kuma bai yi zaton za ta tambaya ba, kawai sai ji ta ce ka dawo ne? Ka dawo Kaduna? Ta yaya kika sani? Did I sound close? Kanta tsaye ta ce ai ba a ganewa a waya, kawai dai na tambaya ne. Sai ya ciro hannunsa daga bayan wuyansa ya shafo goshinsa. Na dawo ɗazu da rana. Sannu da dawowa, Allah ya huta gajiya. Amin. Thank you, Safina. Sai ta yi shiru a lokacin idan sai hango masa wani ma'aikacin restaurant ɗin da ya zo wucewa. Sai ya ɗauki robar ruwa guda ɗaya ya ɗaga masa alamun ya ƙaro masa. Sannan ya ƙara gyara zamansa ya ɗora da faɗin we are going to celebrate this ranar Monday insha Allah. Kin ji? Ta yi shiru kaɗan kamar bata gane me ya ce ba. Kafin ta amsa da Allah ya kai mu. Amin. Ki huta lafiya. Da suka yi sallama ya kashe wayar, sai ga wani guntun saƙon godiyarta ya sake biyo baya. Ya kashe wayar ya ajiye, sannan idanunsa ya sauka akan abincin da ke gabansa. A cikin kansa sai ya ji yana lissafin awanni nawa ne za su zo kafin Monday. Monday. Kamar wancan lokacin, Baba Alhaji ne ya sauke ta a haraba asibitin, don shi da kansa ya alkawarin cewar zai kawo ta bayan shi ma ya taya ta murnar mai da ita. Dan bayan ranar da suka yi waya da Aliyu, washe gari sai ga takarda ta imel ɗinta cewar ta dawo aikin ta ranar Monday, kamar da yadda aka turo mata ta dakatarwa wancan lokacin. Haka ta yi ne tana ta murna kuma ana ta taya ta. Gwaggo ma duk da ta nuna jin daɗinta a karon farko, daga baya da ta ga kamar abin nata ya yi yawa, sai ta fara mita to ita dai wannan karan ba za ta lamunci irin tsarin aikin can da aka yi a baya ba, tunda ta fahimci ta ƙallafa ranta. Allah dai ya so ma dududu abin nan kin ce na wata 6 ne Safina. Ba don haka ba da kin san ba zan jure wannan wahalar ba. To daɗin ta kun doshi rabi, saura gangara yanzu. Ita dai bata ce komai ba, haka ta ci gaba da shirye-shiryenta. Ta haɗa komai kafin safiyar yau ɗin. Dan a washe gari ta kira Nabila ta sanar da ita. Ta dinga murna ita ma, har da alƙawarin dafo musu abincin da ta kira da beta, don da dama inda ta fi kauri kenan. Don haka a yanzu da Baba Alhaji ya sauke ta a haraba asibitin, murmushi ne mai faɗi a fuskarta, ba kamar zuwanta na farko da ta tsaya tana kallon wajen cike da mamaki ba. Allah ya bada sa'a 'yan matan gogo, cewar Baba Alhajin. Ta juya ta amsa masa tare da ɗaga mai hannu kafin ya ja motar ya juya. Sai ta gyara hannun jakarta sannan ta nufi hanya cikin asibitin. Dan a ƙofar shiga security da ke kula da shige da fice Jamilu ya tsare ta yana taya ta murna dawowa. Dan ya ce kwana 2 da baya ganin ta tare da Nabila. Ya tambaye ta take faɗa masa abin da ya faru. A hanya kuwa kafin ta ƙarasa ɓangaren SRRI, mutum biyu ta haɗu da su suka gaisa, sannan ta wuce tarin mutanen da ke shige da fice a wajen kafin ta ƙarasa ɓangaren su. Tana shiga kuwa ta haɗu da Mama Uwani.
Wata cleaner da ke aiki a wajen, da duk cikin cleaners ɗin wajen sun fi sabawa da ita, ita da Nabila. "Masha Allah, masha Allah, ashe kuwa da gaske ne uwata kin dawo." Mama Uwanin ta faɗa lokacin da ta tsaya don su gaisa. "Yanzu ai Nura yake gaya min wai yau zaki dawo aiki. Na yi murna wallahi, na yi murna uwata." "Na gode sosai mama, ya aikin, ya kwana biyu?" "Aiki sai godiya uwata, muna nan muna ta fama. Ke kuwa dai ko ba komai aikin samu hutu abinki gashi nan." Zancen mama Uwani bai ƙarasa kunnenta ba lokacin da idonta ya hango mata shi. Aliyu, ko kuma ta kira shi da matsayin likitan da yake a wajen, Dr. Aliyu. Yana tahowa daga hanyar ofis ɗinsa daidai saitinta, kamar wajenta zai ƙaraso, sai dai idanunsa ba ita suke kallo ba. Wayar hannunsa da yake danna yana tafiya yake kallo. Kayan jikinsa daga rigar hawan dan sun yi kama da kayan shigar kwat sosai, amma babu kwat ɗin ta sama, sai farar rigar na mai dogon hannu. Ko ba sababbi ba ne, to mai guga da ya yi ya iya aikinsa. Dan kayan sun fito raɗau suna haska shi ɗin da bata sani ba idan ya dace ta ce ta yi kewarsa ne a kwanakin da bata gan shi ba. Kuma sai ya taimaki bugun zuciyarta bai ci gaba da tahowa inda suke tsaye ba. Kafafuwansa suka tsaya daga can gaban kanta receptionist, inda ya tsaya yana yi wa Awal inda ya hango a wajen magana. Awal ya gyaɗa kansa alamun ya fahimci me ya ce masa, sannan ya juya ya ɗauko koma me ya ce masa, shi kuma ya ci gaba da danna wayarsa. Nabila ma bata ƙaraso ba tukunna, amma akwai su Hajara a ciki, na san biki san su ba ko? Bayan tafiyar ki aka kawo su. Mama Uwani ta ci gaba da labari a gabanta, kuma duk da ta jiyo tana kallonta, amma sai idanunta ke komawa can hanyar duk bayan wucewar wasu sakanni. Ta kalla sau ɗaya, biyu, uku. Har lokacin Awal bai dawo ba, shi kuma yana danna wayarsa. Ba laifi, kuma suna aikin sosai wallahi. Kin ga yanzu ke ma naki aikin zai samu sauƙi kenan. Yadda kike ta bin suna salan nan wancan karan, yanzu duk hankalinki a kwance zaki komai. Gyaɗa mama uwa nan kai kawai take, amma ba ta fahimtar komai da take cewa. Ta fara ƙosa ma ta kai ƙarshe don ta ƙarasa ciki, duk da ta san Nabilan ba ta zo ba. Ta sa farcen ƙaramin yatsanta a baki tana cizawa, don ƙuri'a take a cikin kanta na sake juya ta kalle shi ko kuma a'a. A lokaci guda da ta rasa tsakanin mama uwa nan da wasu wasan zuciyarta wanne za ta zaɓa, sai kawai ta juya da kanta gaba ɗaya ta kalli wajen. Me kuwa zai faru? Tana juya ta ci karo da nasa idanun da ke kallon ta kai tsaye tun daga can. Da alamun ya ɗago daga kallon waya ne kawai idanunsa ya faɗa kanta. Sai kawai ta kifta idanunta ta rufe tana ci gaba da kallonsa daga inda take tsayen. Kuma abin da ya ƙara akan mamakinta, sai kawai gani ta ya mata wani murmushin da ya ƙara ƙawata fuskarsa a lokaci guda, ko ma ta ce ya canza fuskar tasa a lokaci guda. Ta canza daga wannan Dr. Aliyu da kowa ya sani zuwa wani kamannin. Wani kamannin da ta tabbatar ba ita kaɗai ba, a idanun mutane da yawa zai zamo baƙo a wajensu. Baƙon abin da za a ga bambancinsa har ma a yayata shi. Murmushin na kan fuskarsa har lokacin da Awal ya dawo ya miƙa masa wata tablet. Ya juya ya karɓa, sannan ya sake juya ya kalle ta, har a lokacin yana murmushi. Kuma kafin ma ta gama sanin me za ta yi, sai kawai ya gyaɗa mata kai sau ɗaya, sannan ya juya yana koma ta inda ya taho. Ba shiri ta rufe idanunta gaba ɗaya tare da yin ajiyar zuciya lokacin da mama uwa ke tambaya ta, "Wa kike kallo ne uwata?" Sai ta tattaro dukkanin nutsuwarta sannan ta girgiza kai. "Babu komai mama uwa ne. Na gode sosai, bari in ƙarasa ciki." Da haka ta juya tana yin ɓarin da ofis ɗinsa yake. Kuma kafin ta ƙarasa ta yi nasarar zazzage nauyin da zuciyarta ta yi. Tana shiga kuwa ta tarar da waɗannan sababbin nurses ɗin su biyu. Suka gaisa, ta gabatar musu da kanta, wanda tun kafin ta ƙarasa suka ce ai Nabila ta ba su labarin komai. Sai kawai ta girgiza kanta tana tunanin mutane nawa Nabila ta kai wa labarin ta kafin ta dawo. Bata kai ƙarshen tunaninta ba ko ta ji Nabilan ta rungume ta ta baya cikin murna. Ta juya da ita ta gaba ta sake rungume ta tana ƙanƙame ta baki ɗaya tana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai na ji daɗi, na ji daɗin ganin ki Safina. Ashe dai da gaske ne, da gaske zan ƙara ganin ki a nan. Yau tun da na tashi nake cewa Muktar gani nake kamar mafarki, kamar tunani ne kawai ba dawowa zaki ba." Sai da ta yi da gaske sannan ta yakice ta a jikinta tana faɗin ta kula da kanta da abin da yake tattare da ita. Kuma bayan tarin gaisuwa da suka yi suna sakewa, Nabila bata kisa shantake a nan tana bata labarin dukkanin abubuwan da aka yi bata nan ba. Sai da ta tambayi kayan aikinta tukunna don ta san ta inda za ta fara. Ai da suna wajen Dr. Aliyu. Dama ya san zaki dawo, shi yasa ya ƙi a yi masa assigning ɗin kowa, yake yin aikin ki da nasa. Shi yake komai in gaya miki. Idan ya gama duka prescription ɗin sai ya aje wa suna Sale, su kuma su rarraba aikin. Safina ta gyaɗa kanta. Yanzu wajensa zan je kenan in nemi kayana ba wajen Matron Nafisa ba?
Matron Nafisa ai bata nan ma, ta karɓi pre-maternity leave don ta kusa haihuwa. Kai, dama ciki ne da ita? Ta tambaya da mamaki. Mu ma wallahi duk ba mu sani ba sai daga baya. Ashe wai ita haka ciki yake mata baya nunawa. Labaran Nabila su suka daɗar da ita kafin ta gangaro kan girkin da ta yi, wanda tana buɗe shi ya cika ofis ɗin da daddaɗan ƙamshin sirrin tsirrai spices. A haka sai da Nabila ta kula lokaci yana tafiya, sannan ta barta ta tafi. Kuma lokacin da ta ƙarasa ƙofar ofis ɗin nasa, wannan abin da take ji ya dawo mata, wani abu kamar taraddadi, kamar tunanin me zai kasance. Yana sa ta ji kamar ta manta ma da ranakun da kullum sai ta sako ƙafarta a cikin ofis ɗin. Sai dai ko menene ma bata tsaya bashi lokaci ba, ta ture shi a cikin ƙwaƙwalwarta kawai. Sannan ta ƙarasa gaban ƙofar ta ƙwanƙwasa. So ɗaya, biyu, kafin ta murɗa a hankali ta buɗe. Sanyin esin ciki ya fito da ke fuskarta kafin ta ƙarasa ciki haɗi da sallama a bakinta. Ƙafafunta suka shiga kamar lokutan baya, kuma kamar lokutan baya idonta ya gane mata shi zaune a gaban teburinsa. Hankalinsa kacokan a kan laptop ɗin da yake buɗe a gabansa, amma kuma duk da haka ya amsa mata sallama ta ba tare da ya jiyo ba. Hakan ya bata damar kallon fuskarsa a cikin sakannin da suka taho ba tare da shamaki ba. Kuma yanzu da take kusa sai ta ga ya ɗan canza a kwanaki biyun da bata gan shi ba. Gashin kansa ne ya ƙaru, don hatta gefen fuskarsa ma ya fara fito da sajen da ba ajiyewa yake ba. Wani ɓangare na zuciya ta ce ai kamar ma ya fi kyau a hakan, akan idan ya yi askin. Amma bata bari tunanin ya yi nisa ba. Ƙamshin turarensa da ya haɗu da sanyin esin ya sake ratsa ta a karo na biyu. Sai kawai ta ƙarasa da ƙafafunta ciki lokacin da ya jiyo daga kan laptop ɗin shi ma ya kalle ta. Ya kalle ta fuskarta a sake. Sannan da idanunsa suka nuna masa cewa tabbas a zahiri take, ba a mafarki ne komai ke faruwa ba. Wai ga ta ta dawo aikinta. Sai ta yi ƙoƙarin sakin ta fuskar ita ma, sannan ta haɗiye wani abu a maƙogaranta. "Barka da safiya sir, good morning." Ta faɗa da duka yaruka guda biyu don ya fahimci gaishe shi take yi. Sai dai maimakon ya amsa, sai kawai ta ga ya miƙe. Ya taso daga kan kujerar sannan ya nufo inda take. Kafin ta gama tantance komai kuma da ya zo gabanta, sai bai tsaya ba, ya wuce ta ya zarce har wajen ƙofar ofis ɗin. Don bata san lokacin da ta jiyo ta kalle shi ba bayan ya wuce ta ɗin. Yana ƙara sa bakin ƙofar hannunsa ya sauka akan mukullin da ke jiki. Kuma bai jira kuma bai murɗa shi. Ɗaya, biyu, uku. Ya rufe ƙofar gam. Idanun Safina suka zare a lokaci guda da zuciyarta ta buga a kunnuwanta. "We are going to celebrate first, remember?" Muryarsa ta faɗa lokacin da ya juyo ya kalle ta bayan ya rufe ƙofar. Kuma ta tabbata ya ga mamakin da ke zanen raɗo-raɗo a kan fuskarta. Amma kawai sai ta ga ya sake ƙarasowa ya wuce ta ya nufi can gaban teburinsa ya buɗe durowar jiki. Ya ɗauko kwalin wani abu a hannunsa, sannan ya sake dawowa inda take. Ta kalli tsawonsa a kanta kafin idonta ya sauka akan abin da yake riƙe da shi. "This is the best I could find online. Tablet ce mai kyau. Za ta miki amfani ki zama accurate da aikin nan ta yadda ba za a sake samun wani mistake ba insha Allah." Ko bai faɗa ba idonta ya gano mata tambarin Apple ɗin da ya sa dole ta san cewa ba ƙaramin tablet irin wadda ta saba gani ba ce, ko kuma irin wadda suke aiki da ita a wajen. Hannunta ya karɓa a hankali, sannan ta ɗago ta kalle shi, sai ta ma rasa abin da za ta fara faɗa. Ta yaya ake godiya irin wadda mutum zai san cewa da gaske har cikin zuciyarka godiya kake yi? Sai dai kafin ta kai ga tattaro dukkanin kalaman da za ta iya haɗa su waje guda, ya juya ya nufi zuwa ɗaya ƙarshen ofis ɗin, inda wani ɗan madaidaicin firij ke ajiye. "Na gode sir, na gode sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi. Madalla." Ta faɗa tana kallon yadda ya ɗan sunkuya ya buɗe firij ɗin da hannun damansa, kafin na hagun ya ciro robobi guda biyu. Sai ya sa ƙafarsa ya rufe murfin firij ɗin, sannan ya juyo. "I will pretend ban ji wannan kalmar sir ɗin ba. Ki zauna." Ya faɗa yana nuna mata ɗaya daga cikin kujeru biyun da ke jere a gaban teburin. Idonta ya tsaya akan abin da ya ɗauko ɗin. Robobin ruwa ne guda biyu, wannan ruwan nasa dai da ta sani, Maya. Sai kawai ta ji wani guntun murmushi ya kuɓuce mata. Allah ya sani bata taɓa ganin mutum mai azabar son ruwa a rayuwarsa irin shi ba. "Me ya baki dariya?" Ta ji muryarsa tana tambaya. Sai ta girgiza kanta da sauri. "Babu komai." "Then sit." Ya sake faɗa yana ƙara nuna mata kujerar da ya taho tsaya a gabanta yanzu. Sai kawai ta yi ƙarfin hali ta taho daidai lokacin da aka ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin daga waje, sannan aka murɗa handle ɗin. Ta juya da sauri ta kalla. "That is why na kulle ƙofar. Matron Nafisa ba ta nan, ni ma na kwana 2 ban shigo ba. So dole za su yi ta distracting ɗinmu." Ya faɗi yana ƙara nuna mata kujerar da idanunsa. Sai kawai ta yi shiru, sannan ta ƙara so a hankali ta zauna.
Sai ya zauna shi ma ya ja kujerar gabanta, kuma da ya zauna ɗin sai ya faɗi abin da bata taɓa zato ba, abin da kanta bai taɓa kawo mata ba. Addu'a za mu fara yi. We pray for this dawowarki and we pray for the deceased Malam Suleiman. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Sai ta gyaɗa kanta kawai, idanunta a ƙasa, tana wasa da hannayenta. Ya fara addu'a, kunnenta na saurara abin da yake faɗa da muryarsa da ke fita a hankali a cikin shirin ofis ɗin. Kuma kafin su kai ƙarshe, ta san ta ji an murɗa ƙofar ofis ɗin nan ya kai su uku. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa shine dalilinsa na rufewa. Da suka kai ƙarshen, sai ya miƙo mata robar ruwan nan guda ɗaya. Ya ce, "Ruwan addu'a ne, ki sha ki ce Allah ya amsa abin da muka roƙa." Magana ta sa ta murmushin da bata shirya masa ba kafin ta karɓa. "Wai ruwan ne yake baki dariya?" Wataƙila ya kasa daurewa zuciyarsa ne ya tambaye ta, dan a ɗazuma da ta yi murmushin ta san ya kalle ta. Sai ta girgiza kanta. "Ba ruwan ba ne, kawai yadda na ga kamar kana son shi da yawa ne, kamar kana ba shi muhimmanci sosai." Ya gyaɗa kansa yana kallon tasa robar ruwan. "Ruwa yana soothing ɗin zuciyar mutum, Safina. Yana da health benefit da yawa. Sannan yana cikin remedies ɗina. Shi kaɗai ne ban baki ba last time." Aliyu ya faɗi yana kallon ta, yana kallon yadda take sauraron sa. Fuskar ta fayau, babu komai sai sauraron nasa da take yi. Kuma da ya kai ƙarshe sai ta gyaɗa kanta a hankali alamun ta fahimta, sannan ta sake masa godiya. Shi ma ya gyaɗa kansa, sannan ya miƙe daga kujerar ya koma ya zagaya can gaban teburinsa. Ya ɓalle hancin tasa robar ruwan ya kai baki, sannan ya ɗauki tsohuwar laptop ɗin da ya karɓa daga wajen Awal ɗazu, wadda duka wancan aikin na baya yake ciki. Da ya kalle ta sai ga hankalinta ya koma kan kwalin waya, tana ta ƙare mata kallo. Sai ya gyaran murya kaɗan sannan ya kira sunanta. "Safina." Ta kuwa ɗago da sauri ta kalle shi, ya miƙa mata tablet ɗin. "There's a lot da zaki catching up kafin mu fara aiki, saboda akwai new admitted patients da yawa. Yau ba ni da ganin patients ɗin, saboda an ce min nurse ɗin already suna prescription ɗinsu na yau. In dai ba na canji aka samu ba, za ki ga komai a cikin nan. Ki tambaya za a baki wanda sauran doctors ɗin suka yi while bana nan. Ki je ki duba duka bayanansu, kuma ki ga patients ɗin zuwa gobe, don we start afresh." Sai da ta tashi tsaye sannan ta miƙo hannu ta karɓa, ta haɗa su duka tare da kwalin waya da robar ruwan ta riƙe. Da hannu guda ta shiga danne danne a cikin tablet ɗin, tunda dama ta san ta, ta san komai na cikinta. Ta shiga buɗo chat ɗin da duk ya rattaba bayanan da ba su da adadi bayan tafiyarta. Sai kawai ya koma ya zauna akan kujerarsa, ya sake kai ruwan baki, idansa na ci gaba da kallonta. Farko yatsun hannunta dai, yadda gaba ɗaya na hagun suka naɗe cikin tab ɗin da siranta su, yayin da take scrolling abin da take karantawa da na hagun. Sai kuma idonsa ya koma kan jikinta. Ba wani abu yake gani ba, tunda babu abin da kayanta ke nunawa, kawai yana nazarin tsawonta ne da kuma size ɗin da yake so ya fahimta na jikinta wanda kusan hijabinta ya rufe. Siririya ce ko kuma tana da jiki? A lokaci guda ya ji maƙogwaronsa ya bushe, don haka ya sake kai robar ruwan bakinsa daidai lokacin da ta ɗago da idanunta ta kalle shi. "Na ga akwai patients ɗin da aka yi admitting har aka sallame su." Ya gyaɗa kansa yana sauke roba daga bakinsa. "Mutum biyu ne, cases ɗinsu a minor. When you go through it za ki gani." Sai ta gyaɗa kanta ita ma. "Insha Allah." Ya ji ta amsa, har lokacin idanunsa na kan hannayenta. Kuma tun daga wannan lokacin, tun daga wannan rana, a cikin tarin kwanakin da suka biyo baya, ƙwaƙwalwarsa ta kasa kaiwa gejin da zai fahimci takamaiman abin da yake gani a hannun nata. A kullum zai ganta, a kullum za su yi aiki tare, sai dai idan har yana aiki da yawa a cikin asibitin. Amma duk lokacin da take tsaye a gabansa, idan suna aiki tare, to rabi yana jin ta ne, rabi kuma yana kallon yadda take motsa 'yan yatsunta. Musamman idan suna bajewa suna kuma haɗewa idan tana masa bayanin wani abun. Akwai lokacin da take kwatanta masa girman wani ƙurji da ke fitowa a gefen stitches ɗin wata mara lafiya, wadda aka tafi da ita yin test a lab, shi kuma yana sauri zai wuce yin tiyata, sai yake son gama da case ɗinta kafin a dawo da ita. Yadda take ta ƙoƙarin nuna masa yanayin ƙurjin da hannunta, ta buɗe yatsunta ta rufe, ta ce bai kai haka ba ko kuma ya fi haka. Sai da ya ji kamar ya damƙe hannun nata gaba ɗaya ya hana ta, ko zai daina jin abin da yake ji. Ƙarshe kawai sai sallama ta yi, sannan ya shiga kora ruwan da a kwanakin yake jin kamar shan nasa ma ya ƙaru. A cikin kwanakin da suka biyo baya tun bayan komawa ta aikin nan, Safina ta san ba ta da wani ƙalubale da yawa. Da farko dai ta ga aikin kamar da yawa, kamar ma ba za ta gane komai a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Amma da taimakon sabuwar tablet ɗinta da kuma waɗannan sababbin nurses ɗin, sai ta haɗa komai cikin ƙanƙanin lokaci.
Nabila ma ta taimaka, tunda duk da yanayinta yanzu ya sa ba ta son yin aiki sosai, amma tana da wani hali na rashin mantuwa. Da haka a wajajen da sauran nurses ɗin nan za su manta wani abun, tana tambaya ta ita za ta tuna. Wani lokacin ma ko bata tambaye ta ba, za ta yi ƙoƙarin tuna mata da abu. Sannan patient ɗin ma a yanzu duk ta saba da su. Ta riga ta gama haddace kowane mara lafiya da irin abin da ya same shi, saboda bayanin Dr. Aliyu da yake yi dalla-dalla a kwakwalwarta, wanda ta san yana yi ne duk don kar ma a sake samun wata hanya da wani kuskure zai sake shigowa, tunda yana yawan yi mata takara haka. Bayan haka ma kullum idan suka gana, sai ya karɓi tablet ɗin nata ya sake bin dukkanin abin da ta rubuta da idanunsa. To ai dama Hausawa suka ce hassada ga mai rabo taki. Ƙarshen ta ke gobarar titi zaki. Don ko ba komai kin huta na wasu kwanaki, sannan kin da ana marmarinki, kuma kin ƙara tabbatar da matsayinki yanzu, gashi za ki ƙara ƙima irin wanda kowa yake ji da shi. To, ƙalubale dai baya ƙarewa. Ko me zai zo gaba? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.